Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Kwana ɗaya tak kafin ziyarar da wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya take shirin kaiwa birnin Maidugurin Najeriya, wasu 'yan ƙunar baƙin wake sun kai hari wajen ajiye tankokin mai. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo ya yi wata hira ta musamman da BBC game da sabon ɗakin karatun da yake shirin buɗewa a ƙasar.
Whatever you may say about my own generation, we fought for the unity of Nigeria.
Ko me za ka ce game da sa'annina, mun yi yaƙi don haɗin kan Najeriya kuma mun shimfiɗa tubalin dimokuraɗiyya wanda ake ci gaba da shi.
An ƙirƙiro da wata manhajar wayoyin zamani na smartphone da ke taimakawa makafi wajen ganin su. Za mu ga yadda manhajar ke aiki. A Najeriya, 'yan kunar bakin wake sun tada bam a wajen ajiye tankokin mai a birnin Maiduguri. Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasar ta ce wasu 'yan kunar bakin wake biyu mata ne suka tada bam ɗin da ke jikinsu kusa da tankokin man, sannan aka harbe na uku har lahira. Harin da yana zuwa ne kwana guda kafin ziyarar wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya zuwa birnin. Kwamishinan 'yan sandan jihar Borno ya yi ƙarin bayani.
Three suicide bombers, one male and two females.
'Yan kunar bakin wake uku, namiji ɗaya da mata biyu, sun shigo wannan wuri da ake ajiye tankokin mai. Ga alama sun yi lodi jiya da dare, suna shirin tashi yau da safe. Ɗan kunar bakin waken ya tarwatsa kansa. Matan biyu kuma suka shiga ƙarƙashin wasu tankoki biyu da suka yi lodi, suka tayar da bama-bamai. Tankoki uku ne suka kama da wuta.
To, al'adar Amurkawa ce tsaffin shugabannin ƙasar su buɗe wani ɗakin karatu domin fito da irin ayyukan da suka bari jama'a da za su amfana. A yanzu kuma Afirka na kwaikwayon hakan. Tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo zai buɗe ɗakin karatunsa na farko a ƙarshen wannan makon. Ya kuma zagaya da wakilin BBC cikin ɗakin karatun.
Ranka ya daɗe, wani darasi ne ka fi so?
Lissafi.
Lalle ka fi cin maki a lissafi.
I don't know whether you have seen my
Ban sani ba ko ka ga akwatina na makaranta? Da na nuna wa 'ya'yana sun ce yayi kama da akwatin abincin makaranta, wato lunch box. Ɗan ƙarami ne. A ciki na zuba gaba ɗayan abin da na mallaka.
Life possession.
Me yasa ka ajiye shi?
I love keeping things. If you lose
Saboda ina son ajiye abubuwa. Idan ka manta abubuwan da ka sani, ka rasa komai kenan. Ba ma za ka tuna abin da ka ci jiya da daddare ba, wanda zai zama wata babbar masifa. Don haka a ganina idan kana son ci gaba, tilas ne ka tuna baya. Ko me za ka ce game da sa'annina, mun yi yaƙi don haɗin kan Najeriya kuma mun shimfiɗa tubalin dimokuraɗiyya wanda ake ci gaba da shi.
Zargin da ake wa sa'anninka shine kun yi dumu-dumu a cikin cin hanci da rashawa, ta yadda kuka zama ramin kura daga ku sai 'ya'yanku.
Even that, I will not accept that.
Ko wannan ma ban yarda da shi ba, domin abin da muka yi, abin da gwamnati ta yi don yaƙar cin hanci da rashawa, babu wata ƙasa a duniya da ta yi shi.
Menene abin da ya fi burge ka a rayuwarka da kuma wanda ya fi baka takaici?
The low point was when I was
Abin da ya fi ban takaici shine lokacin da aka kulle ni a kurkuku, domin ban taɓa zata ba, don ban yi laifin da za a kulle ni ba. Abin da ya fi burge ni kuwa shine lokacin da aka zaɓe ni shugaban Najeriya, don ban yi tsammani ba. Don haka abin da ya fi burge ni da wanda ya fi bani takaici abubuwa ne da ban taɓa tsammanin su ba a rayuwata.
again So the two, the high and the low, were the most unexpected aspect of my life.
Yankin kudancin Afirka ya yi fama da fari a 'yan shekarun nan, amma a yanzu wata sabuwar barazana da ɓangaren aikin noma a yankin yake fuskanta shine bullowar wata tsutsa da ke kashe amfanin gona. A ƙasar Zambia irin waɗannan tsutsotsi na cin masara, kuma hakan ya sa ake fargabar cewa farashin ta ka iya tashi. Ga rahoton Isa Khalid.
Yana feshi ne don kare shukarsa. Daniel Banda, wanda ƙaramin manomi ne, na ɗaya daga cikin manoma da dama da tsutsotsi suka yi wa gonakinsu illa. Tsutsotsin sun lalata masara a gonaki sama da hekta 1,000 a yankuna daban-daban na ƙasar.
I've been affected drastically because I spent
Lamarin ya shafe ni sosai saboda na kashe maƙudan kuɗaɗe wajen sayan iri wanda kuma zai lalace muddin ba a magance ta ba. Fata na kawai shine Allah ya kawo mana ɗauki mu samu wani abu a ciki. Saboda abin da na samu a wannan gonar ne nake ciyar da iyalina.
Ƙungiyar manoman ƙasar dai ta ce idan har ba a magance tsutsotsin ba, to lamarin zai shafi manomanta da yawa sosai. To sai dai kuma yayin da gwamnati ta amsa cewa akwai wannan matsala, ta ce tana da kyakkyawan fata cewa za a magance ta.
The situation is serious in that if not
Matsalar ta yi kamari, kuma idan ba a magance ta ba, za ta bazu zuwa wasu ƙarin gonakin.
Ana nuna damuwa kan cewa tsutsar za ta shafi noman masara a bana sosai. Amma mahukuntan Zambiya na da yaƙinin cewa akwai isasshiyar masarar da za ta cike giɓin da za a iya samu. Don haka, yayin da ake ci gaba da yaƙi da wannan matsala, 'yan Zambiya na fatan tsutsar ba za ta sa farashin masara ya yi tashin gwauron zabo ba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ƙungiyar bada agaji ta Red Cross ta ce ana baiwa wasu yara biyar da kuma mata biyu magani a wani asibiti da ke kusa da Mosul bayan gano alamomin da ke da alaƙa da shakar makamai masu guba tare da su. Red Cross ta ce wato bata ga irin gubar da aka yi amfani da ita ba da kuma wanda ke da alhakin yin hakan. Mutanen dai sun fito ne daga gabashin Mosul da ke ƙarƙashin ikon sojin Iraki. Ƙungiyoyin jihadi uku da ke gudanar da aikace-aikacensu a Mali da kuma yankin Sahel na yammacin Afirka sun sanar da haɗewarsu wuri guda a wani bidiyo na mintuna 7 da suka fitar. Ƙawancen na kiran kansa ƙungiyar agazawa musulunci da musulmi. Sannan ya ce ya yi mubaya'a ga jagoran Alka'ida Ayman al-Zawahiri. To shin me fasaha za ta iya yi wa makafi ne da kuma mutanen da ke da matsalar gani? To a wani lokacin dai fasahar kan taimaka wa ganin nasu, saboda tuni aka soma amfani da wata sabuwar manhajar wayoyin zamani na smartphone wajen taimakawa marasa ganin. Makafi 32,000 ne ke amfani da wannan manhaja tare da taimakon masu aikin sa kai. Ga rahoton Suwaiba Ahmad.
My name's Vicky.
Sunana Vicky, ina zaune ne a wajen Edinburgh. Muna da 'ya'ya uku. Da wannan lalura ta makanta aka haife ni. Mijina ma na da irin wannan lalura.
Vicky na ɗaya daga cikin makafi ko masu larurar gani miliyan 285 a duniya. Da dama daga cikinsu na yi wa kansu abubuwa, amma a wasu lokutan suna buƙatar taimako. Kuma ba kullum ba ne abokai ke iya taimakawa. Sai dai yanzu an ɓullo da wata manhaja. Tana aiki ne ta hanyar haɗa mai larurar ganin ta bidiyon babbar wayarsa da wani mai aikin sa kai.
Barka dai, sannu da amsa kirana. Sunana Vicky. Ko za ka iya taimaka mani in samu wani koren zare? Kayan baccin ɗana ne ya cire, kuma ina so in ɗinke shi, amma ba na iya gano koren zaren. Yana cikin wannan ƙaramin akwatin.
Eh, ina iya ganin shi. Zaren na a wurin da hannun agogo ke nuna ƙarfe 3 daidai. Ina jin koren zare ne. Ko za ki iya ɗan matso shi da wayarki? Haka ne, zaren da kike nema ne.
Kai ne ya amsa kiran Vicky, kuma a lokacin yana cin abincin rana ne a birnin Hague na Holland.
Ina son yadda nake taimakawa jama'a ta wannan hanya. Abu ne mai sauƙi, kuma baya damuna ko kaɗan.
Yanzu fatan da ake shine a faɗaɗa wannan manhaja zuwa ƙasashe masu tasowa inda kashi 90 cikin 100 na masu lalurar gani a duniya ke zaune.
To a fagen wasanni kuma an sallami ɗan wasan gaban Atletico Madrid Fernando Torres daga asibiti bayan gwaje-gwajen da aka yi masa dalilin raunin da ya samu a kansa a wasan da suka taka da Deportivo La Coruna a ranar Alhamis. Atletico dai ya ce binciken da aka yi masa ya nuna cewa bai ji wani mummunan ciwo ba, kuma yana buƙatar hutun kwanaki 2. To za ku samu dukkanin waɗannan labarin ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na BBC Hausa Facebook. Masu kallon mu ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.